إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Karatunmu na baya mun tsaya ƙarshen aya ta 94. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, walaƙad ji'itumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Idan aka tsaye da bayi a gaba ga Allah ranar alkiyama, yana daga cikin magana na farko-farko da Allah zai ambata wa bayi a farfajiyar alkiyama, Allah zai ce wa laqad ji'tumuna furada. Allah zai ce hakika gashi kun zo mana, kun dawo gare mu tsura, ɗaiɗaikunku, ba ku da komai, ba wadda ya mallaki komai. Kama khalaqnakum awwala marra, Allah ya ce kamar yadda muka halicce ku a karon farko. Akwai wadda ya zo duniya da wani abu a hannunsa? Allah zai ce to kun dawo haka. Shi yasa duk abin da a rayuwar duniya ya ɓata maka lokaci, za ka yi nadama akan wannan abu ranar alkiyama. Haka da ka koma zuwa ga Allah. Yadda ka ga ka zo duniya ba komai, yadda ka ga an haifa maka jaririnka bai zo da komai ba, ko an yi haihuwa a gidanku jaririn bai zo da komai ba, haka kuma za ka koma zuwa ga Allah ba komai. Shi yasa idan abin duniya ya sa ka ci amanar wani, ko abin duniya ya sa ka kashe wani, ko abin duniya ya sa ka juya baya ka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan abin da ya sa ka yi wannan mummunan aikin za ka koma zuwa gaban Allah babu wannan abun. Kaga kuma ai ba a ci riba ba. Walakad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah zai ce hakika kun dawo zuwa gare mu zallanku, tsoranku, ɗaiɗaikunku, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a karon farko. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, ai wa taraktum ma a'tainakum wara'a zuhurikum. Allah zai ce duk abin da muka baku a duniyan kun bar shi a baya kun taho. Idan aka yi tashin alkiyama ko zobe ba za ka tafi da shi filin alkiyama ba. Jama'a mun fahimta? Ai kowa ya ga yadda ake binne mutane. Akwai wadda ake tafiya da shi da wani abu ne? Babu. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da muka baku a rayuwar duniya, Allah zai ce gashi kun bar shi a can bayan ku. Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Sannan ababan tarayya da kuka sanya ma Allah, abokan tarayya da kuka sanya ma Allah, kuka ce su da su cece ku A ranar alkiyama, kuka bauta musu tare da Allah ko kuka bauta musu koma bayan Allah? Allah zai ce gashi ban gansu tare da ku ba. Duk aje a yi ta rigima, a ɗauki lauyoyi, a shiga a fita, a ce ka yi nasara, kes ɗin Allah zai sake ta da shi ranar alkiyama. Lauya kuma bai isa ya tsaya a wannan wajen ba. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya wa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyama.
هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا ومن يجادل الله عنهم
Anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila.
عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم
Ba wadda zai iya tsaya mu wani a filin alkiyama. Uba bai isa ya je ya ce zai yi jawabi, ya yi bayani don ya kare ɗansa ba. Ɗa bai isa ya ce zai tsaya don ya kare ubansa ba. Yawma ta'ati kullu nafsin, kullu nafsin tujadilu an nafsiha.
تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما كسبت وهم لا
Duk yadda kaga mutum ya yi zufa ranar alkiyama yana bayani, Allah ce kansa yake karewa. Yawma ta'ati kullu nafsin, Allah ya ce ranar da kowace rai za ta zo, tujadilu an nafsiha, tana ja'in ja, tana kafa dalili a shiga a fita wajen zance. Allah ce don kare kanta, amma ba wani ya tsaya ma wani ba. Allah zai ce to wa ma nara ma'akum shufa'a'a kum alladhina za'antum annahum fikum shuraka. Allah zai ce ban ga abokan tarayya na wadda kuka sanya mun su a duniya, kuka bauta musu tare da ni, ko kuka bauta musu koma bayana, wadda kuke riya cewa su masu ceto ne gare ku. Allah zai ce ban gansu ba. Akwai wadda ya isa ya tashi ya ce zai ba mu wani kariya? Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum, haƙiƙa alaƙoƙi sun yanke a tsakaninku, wa dalla ankum ma kuntum tas'umun, duk abin da kuke riyawa Allah ya ce ya ɓace, ya lalace. Ba wadda ya isa abin da ya riya a duniyan ya tada wannan abun a ranar alkiyama. Abin da ayar take isar mana na saƙo shine Allah zai tsaye da mu a gaba gare shi ranar alkiyama, kuma ya gaya mana cewa gashi mun dawo empty yadda muka zo duniya, to gashi mun dawo ba komai. Duk abin da ya bamu a rayuwar duniya mun bar shi a duniyan, gashi mun dawo mun tsaya za a yi mana hisabi. Jama'a mun fahimta? Wannan yasa ita rayuwa ka dinga tuna mafi girman ini shine wannan ini da za a tsaya a gaba ga Allah ranar alkiyama. Ka tuna duk abin da ka tafi da shi, ka mora, ka ribata a rayuwar duniya ta hanyar da bata dace ba, to akwai lokacin da za ka mai da jawabi akan wannan abun gaba ga Allah ranar alkiyama. Shi yasa duk abin da ka san zai baka matsala a ranar alkiyama, ka nisanci abu. Duk abin da ka san zai baka matsala a gaba ga Allah ranar alkiyama, ka nisanci abu. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 95. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
إن الله فالق الحب والنوى.
Allahu akbar.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Faliqul isbah.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم.
Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Allahu akbar. Allah kenan. Allah ya ce inna Allah faliqul habbi wan nawa. Allah shi yake fasa tsiro. Alhab shine irin dawa, irin masara, irin gero. Idan an shuka ba yakan fashe sai tsiron ya fito daga jikin irin ba? Allah ce ni nake fasa shi. Kirkashi. Ka san shuka idan ka bisne irinka a ƙasa, in dai ka bisne to sai dai addu'a.
Har yanzu ba wani technology da ya isa ce zai fito maka da irinka. Duk da barbarun da za a yi, sai in sun fito. Allah ce to idan kun shuka, ni nake fasa shi ya yi tsiro. Inna Allah, lalle Allah, falikul habbi wan nawa, Allah shi yake fasa ƙwaya da kuke bisnewa, wan nawa, da ƙwallon dabino, shi ma ya fito da tsiro. Allah ce ni nake wannan aikin. Jama'a, mun fahimta? Wato ka duba uslubi na wa'azi da Allah ke ma bayi. Duk abin da ka taka ko kuka taka a rayuwa na ci gaba, na wayewa, na ganin kun samu bunƙasan, duk abin da ya bunƙasa da ka samu kun gina shi ne akan na Allah, wadda in ya jaye nashi, nakun ba zai yiwu ba. Haka yake ciki a cikin Alkur'ani. An samu technology, an samu kaza, an samu kaza. Duk abin da ka ɗaga, duk abin da ka ɗaga, wannan abin duk kimansa da farashinsa da darajarsa, da ka samu an gina shi ne akan na Allah. Shi na Allah ba dama a yi musu ba na Allah ba ne. Wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida.
أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah shine ya fito da ku daga cikin iyayenku mata, la ta'lamuna shay'an, Allah ya ce ba ku san komai ba. Wannan kai ma shaida ne. Idan ma baka haifa ba, an haifa ka gani. Inda wuta zai tashi a gidan, Allah ya sauwaƙe, jaririn bai isa ya fita da kansa ba. In an kira sunan shi bai san sunansa ba. La ta'lamuna shay'a, Allah ya ce ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum sam'a, Allah sai ya sanya muku ji. A harkar technology ake samar da ji? In ka ce eh, sai mu kai ka ƙauyen da ba su san komai akan technology ba, su ma suna ji. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara, Allah ya ce Allah ya sanya muku gani, wal af'idata, ya sanya muku hankali da za ku dinga lura da abin da za ku lura da zuciyarku. Ya ce la'allakum tashkurun, Allah ce domin ku yi godiya. Duk ka kalli duk abin da wani ya taka a duniyar nan, ya taka ne saboda waɗannan ababa. Idan aka ce wannan gwamna ne, shugaban ƙasa ne, wane ne shi, kujerar watakil inda shi makaho ne da ba zai neme ta ba. Akwai alfarmar Allah a ciki ko babu? Idan da shi kurma ne, watakil da ba zai tsaya takaran ba. Kai, inda ma masu kare hakkin kurame da makafi da su ce su ma su fito su yi takara, amma dai ka yadda in bayi da hankali ba zai yi takaran ba. Allah ya ce to ni na baya. Yadda muke karatun nan, ganan asibiti yanzu wani yana da sarƙa a hannunsa, hankali ake nemo mishi, bayi da hankali. Allah ce ni na baku ji, ni na baku gani, Allah ce ni na baku hankali. To duk ni'imar da kaga ta biyo, ai ɗorin ɗosano ne, domin ta ginu ne akan wannan abun da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da bayan shi. Jama'a, mun fahimta? Akwai ayoyi da suka yi ta bayanin wannan a cikin Suratul Namli. Amman khalaqa samawati wal arda.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة.
Allah gwani. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha.
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Sai ce a ilahun ma Allah.
إله مع الله.
Bal hum qaumun ya'dilun.
هم قوم يعدلون.
Allah ya ce amman khalaqa samawati wal arda, Allah ya ce wai waye halicci sammai da ƙasai? Harkan technology ne ta samar da ƙasa? Wataƙila ka ce sama ta yi nisa ba ka gani, amma ƙasa ai kana gani. Dutsiyanka ƙasa da ake gine-gine a kai, dutsiyanka sai dai ka ce ne ne, amma baka isa ka ce wani ne a harkan technology ya yi ta ba. Kasan in wayonsu ya ƙare sai su ce nature. To in ka ji mutum ya ce nature, an yi galaba a kansa. In ka ji mutum ya ce nature, an fi ƙarfinsa ta ko ta ina, bai isa ya kare wannan abun ba, to sai ya ce nature. In nature ne ma dai ba America ko Ingila ba ne ta yi. Amman khalaqa samawati wal arda, Allah ya ce wai wa ya halicci sammai da kasai, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, Allah ce wa yake saukar muku da ruwa daga sama? Shi ma sai dai ka ce nature, amma baka isa ka ce harkan technology ba. Fa'ambata na bihi hada'ika zata bahajatin. Allah ya ce idan na saukar da ruwan sai in fitar muku da gonaki, lambuna masu ban sha'awa. Ma kana lakum an tumbitu shajarha. Allah ya ce ba za ku iya fitar da koda itacen gonakin kun ba. Allah ya ce inda za mu yi yarjejeniya da bayi su tsirar da itacen, ni in sa goyon masara, su tsirar da dawar, ni in sa zangarniyan, su tsirar da itacen mangoron, ni in sa 'ya'yan. Allah ce ma kana lakum an tumbitu shajara. Allah ce ba da ku iya ba, sai na zub da ruwan. Allah ce kuma in fasa ƙwayan in tsirar da shi. Allah ce kuma in sa abinci a jikinsa. Sai ce a ilahun ma Allah. Allah ce yanzu akwai wani abin bauta da za ku haɗa ni da shi? Balhum qaumun ya'dilun. Allah ce bari mutane ne kawai da suke daidaita Allah da wani Allah, suke bauɗewa daga kan hanya. Yanzu kaga duk waɗannan ababen da Allah ya ambata, ai technology sai dai ya zo ya yi aiki a kansu, amma ba a isa a ce shi ya samar da su ba. Sai gaba ma Allah ya sake cewa:
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل
Waja'ala bainal bahrain hajiza.
حاجزا. أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amman ja'ala al-arda qararan, wai waye sanya wannan ƙasan ta zama tabbatatta wajen da ake rayuwa? Ta hanyar technology aka samar da shi, ba ta jijjiga da mutane, a yi gini hawa 100 kuma ya tsaya, jirgin ƙasa ya yi lodi ya tafi a kai kuma ba ta burmawa. Allah ya ce wa ya samar da wannan tsari? Wa ja'ala khilalaha anhara. Allah ya ce wa ya fasa tsakanin ƙasan ya samar da kogi kogi, wannan kogin daga nan ya bulla ya wuce gari kaza, daga wancan garin ya wuce ya bulla waje kaza, wancan tekun ya fito daga ƙasa kaza ya ratsa ƙasa kaza. Allah ya ce waye wannan? Sai dai ka ce ne ce, amma dai an ƙure ka, baka isa ka faɗi wani kamfanin da ya isa ya yi wannan aikin ba. Allah ya ce wa yake wannan? Wa ja'ala laha rawasiya. Allah ya sanya duwatsu suka kafe ƙasan, waɗannan manyan duwatsu da suke bayan ƙasa. Ka isa ka ce wani ƙere-ƙere ne aka samar da waɗannan duwatsu? Duk ƙin Allahnka baka isa ka nuna wadda yi ba, sai dai ka ce nature. Mu kuma mun san Allah ne. Kai ma nature baka santa ba, ka faɗa ne kawai don kafirci. Wa ja'ala bainal bahraini hajiza. Allah shi ya sanya shamaki tsakanin tekuna biyu. Wannan ruwan yana nan green ko blue, wannan yana nan fari. Allah ya ce kuma ba su isa su haɗu ba. Bainahuma barzakhun la yabghiya. Wannan gefen ruwan da daɗi, wannan gefen ruwan da zartsi. Allah ce ni na sanya abin da ya tsare, ba sa haɗuwa, ba sa garwayuwa. Wani kamfani ne ya samar da wannan tsari? Allah ya ce ai ilahun ma Allah. Allah ya ce yanzu akwai wani abin bauta da da ku haɗa ni da shi? Sai Allah ya sake cewa:
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Ai ilahun ma Allah.
أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'a. Shin wa ke amsa addu'ar wadda ya shiga halin kakanika yi in ya kiraye shi? Akwai wani in ba Allah ba? Wa yakshifu su'a, ya yaye duk matsalar da ta taso. Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, kuma shi yake sanya ku kalifofi a bayan ƙasa. Waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan. Ba tsarin duniya ne haka ba? Wani kamfani ne ya samar da wannan tsarin? Waɗanda suka rayu shekara 200 sun tafi, waɗansu sun zo, kuma kun tafi. Sai ku dinga ƙirga shekara dubu kaza zuwa dubu kaza. Wannan generation in sun zo sun tafi, waɗansu su zo. Allah ya ce wa ya zo da wannan tsari? Allah. Jama'a ne muna fahimta? Duk abin da za a yi na rayuwa, yanzu ba mun yi maganan dutse ba, mun yi maganan ruwa, mun yi maganan teku, to sai dai a zo a yi ta barazana a kan tekun, amma duk abin da za a gina akan na Allah za a gina shi. To.
To shi Allah haka yake. Duk abin da ka kalli rayuwa take kai, Allah ya samar da shi. Saboda haka abin da wani shi yasa idan baka da zurfin tunani game da al'amarin Allah da girmama Allah, sai ya zam jirgin sama na burge ka, amma wadda ya kera wadda ya jirgin saman shi kuma bai burge ka ba. Yanzu da wadda ya zauna ya kirkiri GSM wannan, da wadda ya kirkiri wadda ya kirkiri GSM, don Allah waye ya fi abin yawa? Wannan aka ce maka ya jirgin sama, shi kuma da ya jirgin sama za ka ce ga wadda ya yi shi. Jama'a mun fahimta? Shi kuma wadda ya yi jirgin sama, jirgin saman kawai watakila ya yi shi, kuma wadda ya yi shi, shi ya yi wadda ya yi jirgin sama, shi ya yi wadda ya yi mota, shi ya yi wadda ya yi GSM, shi ya yi wadda ya yi jirgin ƙasa, shi ya yi wadda ya yi agogo, shi ya yi wadda ya yi wancan, ya yi wancan duka. Shi kuma yawa, shi kuma wadda ya jirgin sama watakila bai iya yin agogon ba. Jama'a mun fahimta? Gaba sai Allah ya ƙara cewa:
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Allah ya ce wa ya fari halitta kuma in ta mutu ya tayar da ita? To nan sai ya ce bai yadda ba, amma waɗancan ya yadda duka su Allah ya yi su. Jama'a mun fahimta? Ya ga teku dai bai isa ya karyata teku ba. Ya ga duwatsu a bayan ƙasa bai isa ya karyata duwatsu ba. Ya yarda abin da ake shukawa ba wadda yake da iko ya tsirar da shi idan ba Allah ba. To in an yi magana in an mutu za a tashi nan kuma sai ya ce yana kokonto. Wadda ya yi waɗannan ababa da muka lissafa zai iya tayarwa ko ba zai iya tayarwa ba? Kuma zai tayar. Ko ka shirya ma da ka tashi ko baka shirya ma za ka tashi ba, wallahi da ka tashi. Ko ka yadda za a yi tashin alkiyama ko baka yadda za a yi tashin alkiyama ba, wallahi za a yi tashin alkiyama. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ya ce wai wa yake azurta ku daga sama zuwa ƙasa? Wa yake azurta ku ta sama ya sauko muku da ruwan sama? Wa yake fitar muku da amfani da abincinku da za ku ci a rayuwa? Duka wannan banda Allah ba wanda ya isa yi. Jama'a mun fahimta? Idan kana so ka gane Allah Allah ne, ka dubi jarirai da ake aihuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce lokacin da ciki ya cika wata 4, Allah sai ya turo mala'ika ya busa mishi rai, sai ya umurce shi ya rubuta mishi arzikinsa da aikinsa da ajalinsa, sannan shakiyi ne ko sa'id. Jama'a mun fahimta? Shi yaro tun yana cikin uwarsa kasonsa yake ci, ba kason uwarsa ba. Kai ne kawai baka fahimci haka ba. Shi yasa lokacin da uwa ta yi ciki ta haifi ɗanta, tana haihuwa sai mamanta ya cika da madara. Yanzu madaran nan ubansa ne ya saya? Amma dai kowa dai ya yadda ai shine abincin. Uwar ita ta sayi madaran? Allah kuma shi ya kintsa mishi yadda zai sha wannan madara ɗin. Jama'a mun fahimta? Na rantse da Allah, ka hutar da ranka. Yadda ka ga Ubangiji ya shirya ma jaririn nan madaran da zai sha ba kuɗin ubansa, haka zai riƙe shi har ƙarshen rayuwarsa. Haka zai riƙe shi har ƙarshen rayuwarsa. Ka san dai wannan mama da zai sha ba dai kuɗin ka ba. Ita kuma ba ita ta matso ruwan maman ya zo ya taru a jikinta ba. Allah ya shirya haka, ya kuma kintsa mishi inda da cokali za a dinga ɗauka a bashi sai ya cutar da shi, sai ya kintsa mishi yadda zai sha da kansa. Kaga yadda Allah ya shirya wannan shirin, ba kuɗinka wallahi ɗanka abin da aka ɗora mai, ka mai tarbiyya, ka nuna mishi abu kaza da kyau, abu kaza ba kyau, ka kai shi inda zai koyi sana'arsa.
Amma wallahi ba alaƙar arzikinka da arzikinsa, sai dai in ka jahilci addini. Ba alaƙa. Wannan yaron sai ya zo da kai da ƙannansa don shi zai riƙe ku. Jama'a mun fahimta? Duk ka daina tsoron wai za ka ɗauki ɗawai, ba ruwansa da kai. Abinda aka ɗora maka, wannan yaron in yayi zagi a kwaɓe shi, kar ka yadda kuma ya koya abinka. Idan yayi abu ba daidai ba, a nuna mishi ba daidai, a nuna mishi abin da yake daidai, a karantas da shi addini, a karantas da shi iliminsa na zamani. Idan ya ƙosa, a nuna mai abin da zai je ya yi na sana'ar rayuwarsa yadda ba zai zama ɗawainiya akan al'umma ba. Ka zura mishi ido. Amma wai abincinsa, in kana kokonton abincinsa kuma, ka mutu yau ka gani in zai daina ci. Ba zai daina ba. Saboda Ubangiji ya ma wa'azi tun zuwansa duniya ya shirya mai abincinsa. In kai mai hankali ne, a wannan mataki na bai iya komai ba kuma ba zai iya komai ba, aka shirya mai abinci ba kuma da gudumawarka ba, ya yi da a yi a ce kuma bayan ya girma ne sai da kai kafin ya yi. Jama'a mun fahimta? Abinda 'ya'yanmu suke buƙata tarbiyya, tarbiyya, yi na yi bari na bari, a ɗora su akan ɗabi'u masu kyau, kyawawan ɗabi'u. Wannan shine riko da sababi na kaiwa zuwa ga kowane alkhairi irin na rayuwa. Amma arzikinsa, Allah ce nahanu narzuquhum wa iyyakum. A ilahun ma Allah. Allah ce yanzu akwai wani abin bauta da za ku riƙe ku bauta wa tare da Allah? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya ce to ku zo da hujjojinku. Allah ya ce in abin da kuke kai gaskiya ne, ku zo ku nuna abin da wani Allah ya yi. Kowa na Allah yake ci. Duk girman mai gidanka, in ka ga ya sa loma a bakinsa, Allah ya ce wa huwa yut'imu wala yut'am. Allah ya ce ni na bashi lomar, ni na bashi lomar. Yadda kaga aka kintsa ma jariri yadda zai sha mama daga wajen mahaifiyarsa, haka aka kintsa muku yadda za ku shirya abinci. Kai ka yi tunani mana, ku da kuke cin tuwo, waye ya fara zama ya yi tunanin dawan nan idan an girbe ta sai an sussuke ta tukunna a niƙa ta, kuma a tafasa ruwa tukunna a zuba? Waye ya fara? Waye zai ce a tarihi ga na wanda ya fara yin tuwo? Ita miyar yadda za a haɗa ta, a sa kaza, a sa kaza kafin ta kai. Ubangiji tun da shi ya halicce ku sai ya shirya muku. Wallazi khalaqa, sabbih isma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada. Wannan aiki ne na Allah shi kaɗansa. Shi yasa duk wanda ya ce ba zai bi Allah ba, ba asara a duniya, ba wanda ya yi asara kamar wanda ya ce ba zai bi Allah ba. Domin ya ƙi ya bi Allah, amma zai je ya bi wadda bai kai komai a wajen Allah ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka duk wata ni'ima ka ɗaga ido ka kalle ta, za ka ga an gina ta ne akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da bayi da shi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce falikul ism, inna Allah falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti. Allah yana fitar da rayayye daga matacce, wa mukhrijul mayyiti minal hayy, kuma na fitar da matacce daga rayayye. Shi wannan maniyi da aka halicci dan adam da shi, ruwan maniyin baya iya yin wani abu, amma da shi sai aka halicci wadda zai kera jirgin sama. Sannan wa mukhrijul mayyiti min alhayy, kuma shi kuma maniyin ya fito daga jikin shi wannan bawa. Allah na cire kwai daga jikin kaza, ya cire kaza daga jikin kwai. Yukhrijul hayya min almayyit wa mukhrijul mayyit min alhayy, ya cire kafiri a jikin musulmi, musulmi a jikin kafiri. Banda Allah akwai wadda zai iya wannan aikin? Ka kalli su kansu dabbobi da yadda suke rayuwa, yadda kaza za ta zo ta sa kwai, ta kula da kwanta, ta kwanta a kan kwanta, ta ba shi ɗumi da duk abin da yake buƙata wadda zai zama maslaha gare shi. Wadda ya lalace Ta san ya lalace, za ta ture shi daga cikin ƙwayayenta. Lokacin da jaririn ya ƙosa, shi da kansa a cikin ƙwan zai iya duba inda ya fi rauni a jikin ƙwan ya fasa ya fito da kansa. Zuwa aka yi aka koya musu? Duk da kake ji ake Yankari, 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 dajin Yankari, dajin Yankarin nan, kar ka ɗauka ba gwamnati tana bajet da su ne ana kai musu abinci. A can jejin a nan Allah ke riƙe da su. A cikin dabbobin akwai dabban da shi bayi cin ciyawa, nama yake ci, kuma bai taɓa rasa naman da zai ci ba. Bai taɓa rasa naman da zai ci. Ɗiban abinci ake a kai musu? Suna haihuwa ko ba su haihuwa? Suna haihuwa. Zuwa TH suke a karɓa musu haihuwansu tukunna kafin a mai da su jeji. Ka gaskata Allah, ka yi imani da Allah, ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka tsira. Allah ya ce fa'anna zalikumullah, to me wannan aikin shine Allah. Falikul habbi wan nawa. Idan ka jefa masara ka bisne ta, ka duba ba ka fasetinta yadda za ta fito sama, amma duk wadda aka shuka sama take fitowa. Jama'a mun fahimta? Inda shukan ta fiskan technology ne, to da sai an yi seti saboda kar in ya fara tsira kuma ya yi cikin ƙasa. Jefawa kawai da ka yi ka taka ka wuce, idan ya fashe shi sama zai yi, zai fasa ƙasan ya yi sama. Ba wadda za a samu ya goce ba a yi setinsa ba ya yi ƙasa. Haɓa malaliyu, ka kalli yadda abin yake. Eh mana, in ka jefan nan taka-taka ya je, a karkace ya je, a tsaye ya je, duk bai shafe ka ba, amma duka in sun zo fitowa bai ɗaya za su fito a tsari ɗaya. Banda Allah akwai wanda zai yi wannan? Allah ce fa anna tufakun. To yaya ake kautar da tunaninku a raba ku da Allah? Yaya ake kautar da tunaninku a ɗaga ku daga bautan Allah, ku je kuna bin wani Allah akan kafirci? Allah ya ce falikul isbah, Allah shi yake tsaga dare ya fito da safiya. Falikul isbah, wadda yake keto da hasken safiya. Ana cikin dare, ana cikin dare, ana cikin dare, sai ka ga haske ya fara bayyana. Banda Allah akwai wadda ya sayi wannan aiki? Babu. Banda Allah ba wadda ya isa yi wannan aiki. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara.
ومن جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah mun gode. Qul ara'aytum, Allah ya ce ka ce musu ku bani labari, in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawmil qiyama, inda Allah zai sanya muku dare yayi ta tazarce har ranar alkiyama, man ilahun gairullahi ya atikum bidiya. Allah ya ce wa kuke da shi koma bayan Allah da zai kawo muku haske? Afala tubsirun. Allah ya ce to ba kwa gani? Inda za a ce dare, mun yi karatu mun tashi muna cikin dare, awa 10 zuwa 12 dare, awa 24 masu zuwa dare, kwana 2 3, sati 1 2 3 dare, wata 3 dare, shekara 3 dare.
Allah ya ce ku bar labari, gunwa da ku je ya kawo muku safiya? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi. Allah ya ce ku bar labari, inda Allah zai sanya muku wuni yayi ta tazarce a kanku har ranar alkiyama. Wuni, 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 dare ya ƙi ya zo. Ba dare balle a je a huta, ba dare balle a je a samu natsuwa a cikin dare. Man ilahun gairullahi ya atikum bilailin, wa kuke da shi ba Allah ba da zai zo muku da dare taskununa fihi, da za ku dinga samun natsuwa a ciki? Kasan kai kana ganin daren kawai ya zo ya wuce, rana kowanne da aikinsa. Wani gu sai ka ji ya ce wallaili idza yaghsha, wani gu sai ya ce wadduha, hantsi kenan ko, kowanne akwai. Dare mahutar bawa. To haka ne Allah ce ba wadda zai iya zuwa muku da shi in ba Allah ba. Wa min rahmatihi, Allah ya ce yana daga cikin rahamar Allah, ja'ala lakumul laila wan nahar, Allah sai ya sanya muku dare da wuni, litaskunu fihi, saboda in dare yayi ku dinga samun natsuwa a dare, wa litabtagu min fadlihi, idan gari ya waye ku tafi neman abinci, wa la'allakum tashkurun, Allah ce don ku mun godiya. Alhamdulillah. Yanzu idan gida yara 10 ne a cikin gidan, yana da wahala da rana duka yara 10 su je su kwanta su yi bacci. Amma idan sun kai 50 dare ya yi, duk gidan za su yi bacci. Mai gidan zai iya sa gajeren wandon sai fito tsakar gida. In ba dare ba ya isa haka? Akwai amfani ko ba amfani? Inda rana ne ka dinga cewa a yi shiru kar a dame ka, ko sai ka tafi wani gu. Inda daddare ne sai ka kwanta lafiya. Allah ce to rahama ce, ja'ala lakumul laila wan nahar. Allah ce na hada muku, na sanya muku, na garwaya muku dare da wuni, litaskunu fihi, in dare yayi ku dinga samun natsuwa, wa litabtagu min fadlihi, in gari ya waye Allah ce a tafi neman abinci, wa la'allakum tashkurun, Allah ce ku dinga mun godiya. Idan ka kalli rayuwa gaba ɗayanta sai ka ga ai wani ma bayi da hannu a cikinta, ba wani mai hannu a cikinta. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi, Allah ce dai ai tarazana ka da wani wanda ba Allah ba. Allah shi ke gudanar da komai. Falikul isbah, Allah shi ke keto da hasken safiya. Wa ja'ala al-laila sakanan, Allah shi ya sanya dare ya zama lokacin hutu da samun natsuwa. Wa shamsa wal qamara husbana, rana da wata suna gudana bisa lissafi da Allah ya dora su a kai. Wa shamsa wal qamara husbana, kuma rana da wata suna gudana domin bayi su gane lissafin komai da komai. Wa ja'alna al-laila wan nahara ayatayn.
وجعلنا الليل والنهار آيتين ومحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين
ولتعلموا عدد السنين والحساب.
وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Allah ya ce waje alnan laila wan nahara ayatayn. Allah ce mun sanya dare da wuni su zama ayoyi biyu, dukansu ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Fa mahauna ayatan laili, Allah ce sai mu shafe ayar dare sai wajen yayi duhu. Waje alna ayatan nahari, sai mu kawo rana, ini sai ya bayyana. Mubsiratan, Allah ce domin bayi su ga yadda za su gudanar da hada-hadarsu. Walitabtagu min fadlihi, don ku nema daga falalar Allah. Fa mahauna ayatan laili waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu min fadlihi walita'lamu adadin sinina wal hisab. Allah ce kuma domin ku san adadin shekaru, Allah ce da kuma lissafi. Wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ta nan ake gane shekara nawa abu kaza ya faru.
Allah ce domin ku san lissafi yaya abu kaza da abu kaza yake kasancewa, domin ku san shekara kaza zuwa shekara kaza abu kaza ya kasance. Banda Allah akwai wanda zai zo buhu bayi da wannan tsari? Ba. Ka kalli rayuwar duka, ka ware wani abu da ba na Allah ba gefe ka nuna mana. Haka Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi. Allah ce ku nuna mun abin da wani yayi a duniya. Allah ce ku nuna mun nashi. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka gani, duk abin da ka gani kayan Allah ne. In kuma kana ganin wane ne ya zo da abu kaza, to da ka samu tushen abin Ubangiji ya samar da shi, shi ya zo ya yi wani abu. Mun fahimta? Da izinin Allah akan wancan, amma nashi bai isa ya zama asali ba. Nashi bai isa ya zama asali ba. Allah ya ce zalika taqdirul azizil alim. Wannan kaddarawa ce, iko ne na Allah wadda yake mabuwayi mai ilimi. Sai Allah ya ce wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma. Bismillah.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma. Allah shi ya sanya muku taurari litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr, domin ku dinga shiryuwa da su, ma'ana kuna ɗaukan seti da su fi zulumatil barri wal bahr, a cikin dufai na tudu da kuma teku. Idan kuna tafiya a bayan ƙasa hanya ya rikice muku, Allah ce mun sanya taurari su zama alama. Dukkan waɗannan taurari da ka gani, wadda ya san yadda zubinsu yake, idan ya kalli gudanan tauraro kaza zai iya fahimta nan gabar ne, nan yamma ne. Fi zulumatil barri wal bahr. Allah ce ni na samar muku da waɗannan ni'imomi. Ka ɗauka gayya aka yi aka share hanyar Bauchi zuwa Kano? Jama'a mun fahimta? Allazi ja'ala lakumul arda mahadan, sai ce wasalaka lakum fiha subula. Allah ce ni na fasa muku hanyoyi daga gu kaza za in aka bi waje kaza za a bulla waje kaza. Allah ce duk ni na samar muku da waɗannan hanyoyi. Litatadu biha fi zulumatil barri wal bahr, a cikin teku da kuma cikin akan tudu da kuma cikin teku. Qad fassalna al-ayati. Allah ya ce hakika mun yi bayanin ayoyi daki daki liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke da sani. Allah ce wanda ya sani zai karu, zai gamsu da waɗannan bayanai da ubangijinsa ya yi. Duka waɗannan ababa Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da su. To sai Allah ya ce
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Wa huwa allazi ansha'akum, Allah shi ya kirkiri halittarku, ya ƙagi halittarku min nafsin wahidatin, daga rai ɗaya, ita ce annabi Adam. Fa mustaqarrun wa mustauda. Wannan halittarku Allah sai ya ajiye ta a wani tsatso a jikin namiji, wa mustauda, da kuma wani wajen ajiya a jikin mace, shine mahaifa. Daga jikin namiji aka ajiye shi, idan ya dawo jikin mace halittar kun Allah ce sai mu ajiye shi a wani waje wadda daga wajen kuma sai zuwa duniya. Akwai da isa wannan ajiyan in ba Allah ba? Kai yasa yadda fa ka gankan nan, yadda ka gankan nan da hancinka da idonka da kunnenka da yatsunka, haka mamanka ma ta ganka, haka mamanka ma ta ganka. A suratul mu'minin yake cewa wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من
Thumma khalaqana an-nutfata alaqatan.
خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya ce wa laqad khalaqana al-insana min sulalatin min tin. Hakika mun halicci dan adam, Allah ce, daga asalin tabo. Ba halittar Annabi Adam alaihi salatu wasalam ba? Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar 'ya'yan Annabi Adam, zurriyar Annabi Adam, min nutfatin, daga ruwan maniyi, fi qararin makin. Allah ce da muke ajiye shi a wani wajen ajiya amintacce. Thumma khalaqana nutfata alaqatan. Allah ce wannan mani, Allah ce sai muka mai da shi gudan jini. Fa khalaqana alaqata mudgatan. Wannan gudan jinin, Allah ce sai muka mai da shi tsoka. Fa khalaqana almudgata izama, muka halicci kasusuwa daga wannan tsokar. Fa kasawna izama lahama. Allah ce kasusuwan sai muka lulluɓe su da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar. Allah ce sai gashi mun tar da wani halitta na musamman, dan adam kenan. Allah ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai ka ji labarinka da inda aka ajiye ka da inda ka zo, daga wannan matakin zuwa wannan matakin zuwa wannan matakin. Allah ya ce fa mustakarrun wa mustauda, wadda ɗigo ne da aka ajiye shi a tsatson namiji da kuma mahaifar mahaifiyarsa, wadda daga nan kuma sai duniya. Sun masabila yassara kenan. Allah ya ce kad fassalna al-ayat, hakika mun yi bayanin ayoyi filla filla, liqaumin yafqahun, ga mutanen da suke da fahimta. To yanzu wadda du ya maka waɗannan ababa da muka ambata, akwai abin da ba zai maka ba? Babu, babu. Kaga mutum yana rayuwa ba ruwansa da addini, ba ruwansa da addini, ba ruwansa da addini, ba ruwansa da addini. Ai wasa da addini, watsi da addini, ai watsi da Allah ne. In mutum ba ruwansa da addini, ai ba ruwansa da Allah. To Allah sai ya ce a ramma. Na'am.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا.
Allahu akbar.
نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب.
Na'am.
وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه.
Allahu akbar.
انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه.
Allahu akbar.
إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Allah shi yake saukar da ruwa daga sama. Fa akrajna bihi nabata kulli shay'in. Allah ce da wannan ruwan muke tsirar da tsiron komai, inji Allah. Komai ya fito, shinkafa ta fito, dawa ta fito, masara ta fito, gero ya fito, karkashi ya fito, yakuwa ta fito. Fa akrajna bihi nabata kulli shay'in fa akhrajna minhu khadiran. Allah ya ce kuma mukan fitar da kwarran tsirrai ɗanye. Nukhriju minhu habban mutarakiba. A jikinsa sai mu fitar da tsaba da suke cunkus a jikin zangarniyarsu, yadda kaga gero ko dawa ko masara ke fitowa.
Allah ce duk mu muke shiryawa. Wata na'ura take shirya yadda masara yake jere a jikin ƙwallonsa? Alƙur'ani kenan. Ai malam, in kai nisa da ƙur'ani an sha da kai. Eh, an sha da kai. In kai nisa da Alƙur'ani an sha da kai, an sha da kai. Allah ya ce wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Allah shine yake saukar da ruwa daga sama, fa akrajna bihi nabata kulli shay'in. Allah ya ce da wannan ruwa muke fitar da tsiron komai. Fa akhrajna minhu khadiran, sai mu fidda kwarra danye, nukhriju minhu habban mutarakiba. Allah ya ce kuma sai mu fidda tsaba wadda suke cunkus a jikin zangarniyansa. Allah ya ce wa minan nakli, haka daga dabino, min tal'iha, daga hudarsa, kinwanun daniya. Allah ce sai ka ga nonon dabino ƙasa-ƙasa yadda za a iya sa hannu a jashi. Wannan ƙwallon da ya fasa ɗin sai ya tsiro, sai ya ba da huda, sai ya ba da dabino. Allah ya ce kuma su ma cunkus. Wannan kala ba su katin laha tal'un nadid. E duk Allah ya yi. E shi mulhidi kuma sai dai ce nature ne, nature ne, nature aka awa mara nature ya yi dabino. Ya haka kawai abubuwa da su yi ta faruwa? Ya yi da a yi haka haka kawai abubuwa su yi ta yin kansu? Ya za a yi masu gida? Shi ma fa hankalin wanda yake faɗan wannan ɗin, shi kansa baya iya gamsar da kansa da hankalinsa. Ya yi da a yi wani abu haka kawai ya ta faruwa? Yanzu wani gida ne kawai a garin nan haka kawai gidan ya zama gida? Ya za a yi haka kawai ya yi abinda baka taba gani akan idonka ya faru ba kuma ka ce wai haka yake yi? A'a, Allah ne yake yin su. Allah ne yake yi. Ka shigo makarantar nan, ga classes, ga hostel, ga admin, kawai ka ce wai haka kawai. Kai in ka ga makarantar ka san ai zama aka yi aka tsara ta. Kawai sai ka ce haka kawai makarantar ta fito da classes. Mulhidanci kenan. Mulhidanci. Allah ya tsare mu da kafirci. Allah ya tsare mu da kafirci. Allah ya tsare mu da kafirci. Allah ya ce wa minan nakli min tal'iha kinwanun daniya wa jannatin min a'nabin. Allah ya ce ga gonaki na inabi inabi, wa zaitun da zaitun zaitun, gonakin zaitun, wa rumman, gonakin rumman, mushtabihan wa ghairi mutashabih, masu kama da wadda ba sa kama. Wani in ka gansu yadda ka ga lemo da tanjirin haka sai ka ce abu ɗaya ne, sai ka sa a baki sai ka ji daban-daban. Allah ya ce haka na yi su. A suratul Ra'ad ne kuma ko Yunus ne ya ce yusqa bi ma'in wahidin. Allah ce da ruwa ɗaya nake shayar da su. Ruwan da ya bugi lemon zaƙi shi ya bugi gauta. Dukansu Allah ce da ruwa ɗaya nake shayar da su. Idan da duka waɗannan tsirrai ta hanyar technology za a shayar da su, to ba zai yi ruwan da ake zuba ma wannan shi za a zuba ma wancan ba. Kowanne akwai ruwansa. Allah ce ni kuma da ruwa ɗaya nake shayar da su. Yusqa bi ma'in wahid. Allah ya ce mushtabihan wa gaira mutashabih, masu kama da wadda ba sa kama da junansu. Unzuru ila thamarihi idza asmara wa yan'i. Allah ce ku dube su lokacin da suke zuba 'ya'ya, ku kalli 'ya'yan tun daga farkon fitowansu har zuwa lokacin da za su nuna. Allah ce ku ga bambancin da yake tsakaninsu. Lokacin da 'ya'yan itaciyar take feso 'ya'yan, Allah ya ce ku kalla, kuma ku je ku kalle shi idan ya nuna. Allah ya ce inna fi dhalikum la'ayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce a cikin waɗannan ayoyi, cikin waɗannan bayanai, Allah ya ce akwai ayoyi ga mutanen da suke imani da Allah.
Allah ya samu a cikinsu. Allah ya tabbatar da mu akan imani. To imani ke sa mutum ya ji, ya gamsu, ya ƙara imani akan imaninsa, ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya samu dace. Jama'a, sai mu kwana a sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.